Turƙa shi, na yi wa mahaifiyata fyaɗe ne saboda na kasa ɓoye sha'awata, in ji wani matashi ɗan shekara 40.
Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje.
An cafke wani mutumi da ya yi wa mahaifiyarsa fyaɗe, ya yi amfani da bindiga ne gurin tsorata ta. Matashin ya yi amfani da bindiga ne wajen tsorata ta. Daga ƙarshe matasan unguwar sun kama shi sun miƙa shi gurin hukuma. Jami'an hukumar Civil Defense sun cafke wannan mutum ne mai suna Paul mai shekaru 45 da laifin yi wa mahaifiyarsa fyaɗe. Paul wanda ɗan asalin garin Ima ne, wasu matasa ne suka kama shi suka danƙa shi a hannun hukumar bayan mahaifiyar tasa ta kai musu rahoton abin da ya faru. Kwamandan hukumar Civil Defense ya bayyana cewa jami'an hukumar sun je har gidan mutumin da ake zargi sun kama shi. A lokacin da manema labarai suke tambayar wanda ake zargin, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ƙara da cewa lokacin ya sha giya ne. Matashin ya bayyana cewa bayan na sha giya na bugu sai na ji sha'awa ta taso min sosai, kuma na kasa danne sha'awar tawa. Sai na yi amfani da wata ƙaramar bindiga na tsorata mahaifiyata ta bani kanta na kwanta da ita, in ji Paul. Da aka tambaye shi shin ya yi aure, mai laifin ya bayyana cewa ba shi da halin yin aure tunda har yanzu babu aikin da yake yi. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru a gidan mai laifin inda yake zaune tare da mahaifiyar tasa. Mahaifiyar wacce ta buƙaci a ɓoye sunanta ta bayyana cewa wannan shine karo na biyu da lamarin ya faru. Ta ce ina tsakar dafa abinci sai na gan shi ya shigo da bindiga a hannunsa, ya tsorata ni da ita, ya ce zai kashe ni idan har ban ba shi haɗin kai ba. Babu abin da na iya a lokacin sai roƙon shi nake akan ya yi haƙuri ya ajiye bindigar. Muna haka ne ya takura ni har ya yi amfani da ni.
Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa. Allah sarki, Allah sarki. Ya yi baƙuwa ne yau ga ma pyramid rediyo.